Malam, menene hukuncin sayar da ƙwayoyin da suke ƙara ƙiba da man bilicin da makamantansu? To, shi ƙarin ƙiba ɗin wani abu ne mai mahimmanci. Na ji ana cewa a rage kuma. Amma ana cewa a rage ƙiba. To kuma akwai ƙwayoyin da suke ƙara ta, shaka fashe. To wannan kaga za a tambayi masana ne. Idan ƙara ƙibar zai cutar da mutum, zai haifar da wasu abubuwa da yawa da za su cuci mutum a rayuwarsa, kaga bai kamata ya ƙara ƙiba ba. Kamar yadda kuma in ramewa za ta cutar da kai, bai kamata ka rame ba. Dama Allah ya fayi ramammu suna nan a rama, ko me za su ci a duniya nan ba su ƙiba ba. Akwai ko masu ƙiba, ko me aka ƙwace a hannunsu, inda za su ɗan samu ruwa su jaye, sun yi ƙiban nan. Wata ƙibar halitta ce, wata raman ma halitta ce. To saboda haka ba za a ce kowa ya rame ana yayin rama ko a ce ana yayin ƙiba. Akwai masu ƙibar da bai kamata su rame ba, akwai ramammun da bai kamata su yi ƙiba ba. Akwai kuma masu ƙibar da ya kamata su rame, akwai ramammun da ya kamata kuma su yi ƙiba, musamman idan ƙibar ta zama cuta ko ramar ta zama cuta. Wannan kuma duk likitoci za su tantance wannan. Saboda haka a dinga haɗawa da masana kafin a yanke hukunci akan wannan. Shi ko bilicin dama nan na ji ana ma magana da wani likitan fata, yana faɗa irin shafe-shafen nan suna kashe wasu sinadarai da yawa da ke jikin fata wajen goge ta ɗin, wanda kuma yakan sa cututtuka sukan samu damar shiga jikin fatar. Akwai wani hira da na ji an yi da wani ƙwararren masanin likitan fata, ya faɗi illoli da yawa a matsayinsa na masani ƙwararren likita, wanda abin da ya ta karantawa kenan har ya zama likita akan haka. To kaga wannan dole a girmama maganarsa akan ɓangaren abin da ya shafi fata. To ina ga ya kamata mutum kafin ya tunanin cewa farar fata ya kamata ya koma ko baka ya kamata ya koma, ya je ya tambayi masana. Shin mai da fatar ka baka ɗin nan ko mai da ita fara, a addini me amfaninsa? A lafiya me amfaninsa? A zamantakewa me amfaninsa? Wasu mata suna cewa wai maza ne sun fi son farar mace, bisa suke son su koma farare. Yanzu ko muka da muna son baƙaƙe fa, sai su koma baƙaƙe. Ka gani? To saboda haka kowa ya tsaya inda yake, Allah zai kawo mai son sa a haka. In ke fara ce, to ki bayar da kyawawan halaye, domin na ga farar da ba a so saboda mugun halinta, kuma na ga baƙar da ake so saboda kyakkyawan halinta. Ashe hali ya zama baƙi ko hali ya zama fari ya fi akan fata ta zama fari ko ta zama baki. Son Allah ya baki baka fata, yi ƙoƙari kuma ki zama mutuniyar kirki, ki zama mai ilimi, sai ki ga ana son ki saboda iliminki, saboda kirkinki. In kuma ke kyakkyawa ce kika ɗau mummunan hali, sai ki ga ana ƙin ki, ana tir da ke, duk da kyan nan naki ana gudun ki, saboda an san ke macijiya ce, ga kyau ga dafi.